Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar Malam Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasashen na Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya ta ƙunshi ministoci guda shida da suka haɗa da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaƙa da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta. To kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya, ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su. Kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko artillery.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kayan ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komi ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Nigeria, su Ghana, sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗaɗa kuma hulɗar mu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkader mai lakabin Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan zagaye da Lamine Zeine da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurinmu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba. Saboda ba ni tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Afirka da dai sauransu ba su yi musu maganin.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa ƙasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
To jama'a, mun ga ministan mu mai albarka, wato Lamine Zeine, ya yi tattaki ya tafi har ƙasar Rasha. Wato shine maƙiya da mahassada, Turawa da su da karnukansu. Wato suka kashe kunne koko suke zaman jira su ji wace tattaunawa ce aka yi, mi ya je ya kai shi Rasha, wato hankalinsu ya kasa kwanciya. To yanda hankalinku ya kasa kwanciya, mu ma hankalinmu ba kwance ba yake, har sai in minista ya dawo ya mana bayani yaushe za a fara iba al'umman Nijar, wato a fara kai su ƙasar Rasha su fara koyo yanda ake ƙira bindigogi. Wannan ita ce magana ta zahirin gaskiya. Domin yau duk wannan renin da kuka mana, da wannan rashin kunyar da kuke mana, da wannan fitsarar, da wannan kallon da kuke mana na hadarin kaji, duk kuna yi mana shine sakamakon kuna ganin ba mu da makamai masu linzami. A fahimtar ku fa, to za mu fara ƙira bindigogi, domin duk wani hujja da wani dalili da yake sa a ƙera bindiga koko a fara ƙera wato bama-bamai, dukkan shi muna da shi, ba abin da ba mu da. Ƙarfe ne akwai shi, uranium ne, wannan shi ne ma wato uwa uba, shi ne abin da ke da kwai kwance kamar jaraba. Ba wani abin da ake sarrafa wani makami mai linzami wanda wannan abin babu shi a Nijar.
To kenan ko wani ya yi rawa balantana ɗan makaɗi, ku da kuke zuwa ma kuke saye kuke sarrafa balantana mu, kuma mutanenmu ba wai ilimin abba su da ba. Ku ne kuka zo kuka daƙilar da su, wato kuka hana su su fara ƙere-ƙere, dan dai ku dinga yi musu barazana kullum, ku dinga zuwa kuna kwashe mana arziki. To wannan ya riga ya ƙare da ƙarfin Allah. Yanzu wannan gwamnatin tamu malama ce, ta san aya, ta san hadisi. Tanadi wanda Allah ya ce mu muku, wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwatin wa min ribatil khayr, ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akarina min dunihim la ta'lamuhum humullahu ya'lamuhum. Tanadi wanda Allah ya ce mu muku na ƙarfin ciya, wanda ba za ku taɓa tsoron mu ba sai in mun muku tanadi wato na ƙarfi, cewa wannan tanadin idan muka muku wannan tanadin, wato da shine Allah yake ba mu labari, wato turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, da wannan ne makiya za su jin tsoron ku. Banda su ma wanda za su zo su biyo baya fitsararru ɗiyansu ko jikokinsu, wanda Allah ya ce wanda ba ku san su ba, su ma za su biyowa baya suna jin tsoron ku. To wannan tanadin da ƙarfin Allah sai mun taka mun tafi. Ba dai kun raina mu ba, lokaci yana tafiya kuma lokaci zai bayyana kansa. In Allah ya wannan minista wannan tafiya da ya yi, wani abun koda kun ji shi, wani abun ƙarya kuke ku ji shi. Kuma lokacin da za a fara iba al'ummanmu, a fara kai su a Rasha, a fara kai su Iran, a fara kai su duk kowace irin gari ne, irin China, a fara kai su su fara ƙero bindigogi, ba lalle ba ne ku ji labari. A ina, ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Sai dai muna nan muna nan, wato za mu fara tura su radda suka koyo suka ƙware, kuka ce za ku yi gigi ku shigo mu, a wannan lokacin ne za ku gane cewa ashe kun yi kuskure wanda ba ƙaramin kuskure ba. Maciyatan banza, maciyatan wuhi. Allah ya ƙara wargaza al'amarin.
Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, shine daidai lokacin da jirgi wanda yake ɗauke da tutar ƙasar Nijar inda ya sauka a ƙasar Rasha, wato a babban birnin Rasha, Moscow. Wato ita dai wannan ziyara ta haɗa da Premier Minister Ali Lamine Mohammed Zeine da kuma ministan tsaro na ƙasar Nijar, sa'annan kuma da ministan harkokin ƙasar waje, wato Bakary Yaou Sangaré. Sun kai wannan ziyarar ne a ƙasar Rasha, a babban birnin Rasha, wato Moscow, domin tattauna muhimman abubuwa abin da ya danganci harkar tsaro na cikin ƙasa da kuma dai sauran abubuwa da kuma haɓaka tattalin arziki na ƙasar. Bayan haka, ba a iya nan wannan ziyarar tasu za ta tsaya ba, za su wuce ƙasar Iran, bayan ƙasar Iran kuma za su biya ƙasar Turki. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a tattauna muhimman abubuwa wanda zai kawo ci gaba da kuma ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar Nijar. Musamman sozawanmu na ƙasar Nijar suna buƙatar kayayyakin aiki na zamani yadda za su iya yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suka hana mutane kwana dare da rana. Ƙasar mu ta Nijar, musamman ma sozawa waɗanda suke suna bakin daga, suna buƙatar irin waɗannan kayayyakin. Yanzu idan ka duba, musamman ma soza da suke bakin daga ko kuma waɗanda suke fada shugaban ƙasa, ka duba ga irin makaman da suke hannunsu. Za a ga irin waɗannan bindigogin nan ne na tun na can da aka karansa ɗin nan waɗanda suke suna da kan itatuwa. Amma idan ka dubi na sauran ƙasashe, musamman ma Mali da Burkina Faso da kuma Gine, ka duba ka ga sojojin su irin mayyan mayyan makaman da suke ɗauke. Amma me ya samu har yanzu na ƙasa mu suke ɗauke da irin waɗannan makaman?